Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka, babi na 18. Muna cikin haka aka kori su Amir daga makaranta. Suna dawowa suka faɗa min suna zuwa aka kore su kuɗin makaranta. A cikin makarantar suka zauna har sai da aka tashi. Haruna ya je ya ɗauko su. Hankalina ya tashi, na rasa yadda zan yi. Na so na kira ya Ishak na faɗa mai, sai kuma bani da kati ko na flashin, kuma bani da ko asi a hannuna. Sai na koma na rungume hannuwana kawai, na rasa mafita. Kawai sai na ce su dakata da zuwa makarantar sai an biya. A baya duk lalacewa yana biya musu kuɗin makaranta a kan lokaci, ba sai ta kai ga an kore su ba. Ganin sun ƙwararri sati a gida ba bokon ba islamiyya, sai da na yi musu na islamiyyan a gida, sai suka fara damuwa suna ta tambaya na, "Umma, me yasa muka daina zuwa makaranta?" Anin da Musti kenan. Amin shi ya fi su wayo da sanin me ake ciki. Gabaki ɗaya na rasa mafita. Kwana 8 da faruwa haka, ranar da yamma sai ga Jamal ya zo. Shi ma ƙwallo suka zo yi anguwa. Ya shigo gidan ya iske su a bakin Anum, ya ji ba sa zuwa makaranta. Da ya ce me yasa yau ba su je ba. Shi ne da ya tambaya, na ce an kore su ne ba su biya kuɗin makaranta ba. Yana ta mamaki ya tambaye ni to na faɗa ya Ishak, sai na ce mai a'a. A gabana ya ɗaga waya ya kira sa, yana faɗa mai abin da ke faruwa. Duk da bana jin me yake faɗa, na san faɗa yake yi kuma duk a kaina. Sai da suka gama magana ya ce min ya Ishak ya yi faɗa kan me yasa baki kira kin faɗa mai ba. Har Jamal ɗin na faɗin, "Anti Fa'iza, ke ma da kin kira su kin faɗa mai halin da ake ciki." Kallonsa kawai na yi, ban yi magana ba, me zan ce? Ko na faɗa mai ba ganewa zai yi ba. Shirin ya fi alheri. Labari har kunnen mama da Anti Binta, na kuma san na sha zagi da cin mutunci. Washe gari Jamal ɗin ya zo ya ɗauke su ya kai su makarantar ya biya komai. Sannan da yamma ya kawo min 20K a ba ma Haruna kafin ya dawo. Na karɓa na yi godiya, da safe kuma da kaina na shiga na kai mai. Yana ta godiya, ni ma ina yi. Sai na ga ai ni ce da godiya domin ni yake ma alfarma. Haka rayuwar ta ci gaba da gangarawa, masu jin daɗi suna yi, masu jin akasinsa ma sun ci gaba da ji. Har azumi ya ƙarato ya Ishak bai waiwayo mu ba. Abin na bani mamaki. A ce in shi ya manta da mu, su mama ai basu manta yana da mata da 'ya'ya ba. Amma sai na ga su ma basu damu ba, kamar hakan ma ya fiye musu. Kayan abinci ko wani saƙo sai dai ta hannun mama ko Anti Binta Batagwara. Ni bani da wata daraja ko ƙima sai ta zaman 'ya'yansa kamar yadda ya ce ɗin. Tuni yara sun saba tafiya makaranta ba biskit da lemo, saboda babu, daga shinkafa sai taliya ake kawo min, sai man girki da kayan magi. Duk abin da ba zai zama dole ba ba a kawo mana shi. Nama ko mun manta rabon mu da shi, ni ba ma na jin kaina, yaran nake ji, sun gaji da rigima sun haƙura. Ana haka muka fara azumin watan Ramadana, har muka fara shi muka sauke ya Ishak bai zo ba, kuma bai taɓa nema na ba. Ni ma sai na kama kaina, sai dai da watan nan mai albarka ban yi barci ba. Na yi addu'an Allah ya sama min mafita domin 'ya'yana, domin gobensu. Kayan sallar yara sai ana gobe sallah Jamal ya kawo musu Amir da Musti shadda guda biyu, sai 'yan kanti kowanne ɗaya ɗaya. Ahmad ma shadda guda ɗaya, sai sauran 'yan kanti. Anum kuma atamfa da leshi ɗinkakku, sai doguwar riga guda ɗaya, sai takalma, sai nawa kala ɗaya jan na wata baƙar atamfa. Ko a raina ban ji zan saka ba, sai dai in na zauna ba kaya, amma in dai suturin ya Ishak ne na haƙura da su har abada. Tsofaffin dai zan ci gaba da sawa tunda bani da zaɓi. Amma bayan ya jingine aurena da shi, na cire ma raina ƙara ɗaura wani abu da ya fito daga hannunsa. Ganin yadda ya ƙwararri wata 4 bai zo ba, bai zo ya gan mu ba, na san da gaske yake yi ya zaɓi Zainab a kaina. Ban ji komai ba, sai dai na ji baƙin ciki har da 'ya'yan na su ma ya jingine su. Ban damu ba, ni kawai fafutukata nake yi har aka yi azumi aka gama, ba mu ci ko tsokan nama ba, ballantana su dankali da ƙwai, sai tsurar abinci kawai ni ce nake sarrafa nau'in abinci, tunda Allah ya sa na iya, sai wahalan bata mana yawa sosai ba. Naman sa da naman kaza Jamal ya kawo min ranar Idi da safe. Na gyara na soya su, Anum na ta murna za su ci nama. Sai da na yi musu ƙwalla ina tunanin tun yanzu kenan, to nan gaba ban san wani hali 'ya'yana za su shiga ba. Allah sarki Gwaggo, washe garin sallah sai ga Hafsat ta aiko da saƙon nama da cincin da kek. Naman soyayye da ɗanye, sannan da saƙon hijabi sabo da Anti Mariya ta ɗinka min da takalmi. Na karɓa na rungume kayan ina ƙwalla.
Allah sarki 'yan uwana ba su manta da ni ba, duk da ni ma ban manta da su ba. Yanayi ne ya sa na yi nesa da su ba a cikin son raina ba. Ta faɗa min daga gidan ta Madina take, jiya ta je can ta kwana, ta kai mata kaya daga Kano. Anty Asiya ta aiko da shi, sai naman sallah da Goggo, sai na wajen ya Mariya. Na ji daɗin jin ta Madina tana lafiya. Na ji takaici bani da abin da zan ɗaga na ba ma mahaifiyata. Ni ma nema nake yi. Zuwan Hafsa ne ya ɗebe min kewa da ni da yara. Ranar sallah ta uku gidan mama muka yini, sai dare ya Ishaq ya sauka shi da Zainab. Anty Binta da mama suka rasa ina za su saka su saboda murna. Mun gaisa da ita, sai mamakin ganin canjawar ta nake yi, ta zama wata ƙatuwa, ta ƙara gogewa. Shi ma gogon ya sauya kamar ba shi ba, har da tumbi ya sauke. Darajar Zainab ya sa da ni da yara da Hafsa ya kwaso mu muka koma gida. Wannan karan ma sashensa ta sauka, kuma ni na riƙa wahala da ita da shi. Dalilin ta yasa ya yo mana cefane mai rai da lafiya, saboda sai abin da take so ake ci a gidan, da kuma zaɓin ta ake amfani. Hafsa ita kanta da take yarinya sai da ta ga abin bai dace ba. Ranar da za su fita ya ce na shiga na gyara ɓangaren nasa. Suna fita ta kalle ni kafin ta ce, "Yanzu Anty Fa'iza, bayan girkin da kike musu har da gyaran inda suka kwana, kamar wata 'yar aiki." Ban ce mata komai ba, sai ma dariya kawai da na yi. To ai bata yi ƙarya ba, kamar 'yar aiki nake gidan nan. Sati ɗaya suka yi mana suka koma inda suka fito. Hafsa dai ana jibi tafiyar ta koma Karofi saboda an koma makaranta. Bayan tafiyar su muka koma gidan jiya kamar yadda muka saba dai. Allah ya taimake ni matar ya Isa wajen Gwaggo ta haihu 'yan biyu. Dalilin da yasa mama ta ce na shirya a je suna da ni. Murna kamar an biya min aikin hajji. Dukkan mu muka tafi har da anty mama da Halisa da yara. Ni ma tare da su Amir muka tafi. Can na haɗu da ya Mariya. Yaya Asiya dai bata samu zuwa ba. Na ji daɗin zuwa na Karofi. Allah ya sa kuma lokacin ta Madina ta zo gida. Na kai mata su Amir ta gansu, sai mamakin girman su take yi shi da Anum. Ko da wani lokaci in na ga ta Madina sai na tuna da ɗan uwanta da aka ce sun haɗa uba, wanda tunda mahaifiyarsa da danginsa suka tafi da shi ba ƙara jin labarinsu ba. Sai ina tunanin ko yana raye. Ina fatan yana raye domin shi kaɗai ne shaƙiƙin mahaifiyarmu. Hajiyar Tala ta zo, a nan take ƙara faɗin bikin ɗiyarta Suwaiba nan da wata ɗaya. Ban saka raina ba saboda na san ba bari na ma za a yi na je ba. Kwanan mu 2 muka dawo gida. Mama kuma Yamai ta tafi. Ƙanwarta Hure mijinta ya rasu, ta tafi gaisuwa. Ta jima, ta fi sati 2, sai Badariya ta dawo gidan tana kwana. In gari ya waye ta yi wanka ta shiga makaranta. In kuma tana gida mu shiga kicin tare. Tana ganin girki saboda bata iya sosai ba tunda bata zaman gidan. Ita kanta sai da ta yi magana ganin daga shinkafa sai taliya kawai muke da shi. Ta ce ban gaya ma ya Ishak cefane ya ƙare ba ne? Sai na ce ban faɗa masa ba. Ashe da ta koma gida mama ta dawo sai ta faɗa mata. Shikenan cibi ya zama ƙari. Wai ina yawo ina faɗin Ishak ya bar ni da yunwa. Mama musamman ta zo gidan har sito ta shiga ta shinkafa ta fara masifa tana zagi na. Wai wannan abincin da ke gidan uban wa zan kai da zan ci ba kayan abinci. Har tana faɗin nama na ma samu ne. Mata da dama suna neman irin dama ta ba su samu ba. Har ja min kunne ta yi kan wani irin almubazzaranci da kayan abinci. Bai sa ce sun ƙare ba, ko dai ina saidawa ko kuma ina kyauta da shi. Ina mata rantsuwa da abin da zai kashe ni. Ban taɓa saida abinci ba ko na yi kyauta da shi ba. Ta ce bata yarda da ni ba. Baƙar munafuka ce ni. Haka ta tafi ta bar ni ina kuka kamar raina zai fita. Abin ya koma har da ƙazafin satan abinci. Wai ban taɓa ba. Wallahi ban taɓa ba. Ba halina ba ne. Sai dai na san ko zan shekara ina rantsuwa mama ba za ta yarda da ni ba. Sai na yi kuka na ni kaɗai na share hawayena. Na riga na yarda ma kaina Allah ke da mafita, sannan gare sa nake neman mafita. A cikin wannan tsukun biyar ɗiyar Hajiya Dala ya taso. Har ga Allah ban sa a raina zan je ba, sai ga mama ta aiko Badariya akan na shirya da ni za a tafi Kano. Yara kuma gidan Anty Binta za su zauna tare da Halisa, suna exam ba za ta samu zuwa ba. Ashe ashe da walakin goro a miya. Hajiyar Dala ta ce a zo da ni saboda aikin abinci. Shi yasa mama ta ce na shirya ana gobe biki muka tafi da ni da mama da Anty Binta da Badariya. Samir kuma na bar su wajen halinsa. Can muka iske Gwaggo da Anty Nasara da Hafsatu. Yaya Mariya sai a daren da muka isa ta iso. Yaya Asiya kuma ce ciki gare ta har ya fito, sai ƙorafin na rame na lalace suke yi, sannan na ƙara baƙi na zama kamar tsohuwa. Ni dai bana cewa komai saboda bani da ta cewa. Tunda muka isa Hajiyar Dala ta tura ni ɗakin girki. Da Gwaggo ta yi magana sai mama ta ce saboda na iya ne, kuma don na riƙa nuna ma ma'aikatan girkin yadda komai zai tafi. Ni ban damu ba saboda ai wahala aikina ne. Ranar ɗaurin aure da safe baƙin Abuja suka daro, Ishaq da Zainab da ƙanwarta Zuzu wacce ba ta jin Hausa. Ire-iren ƙawayen Suwaibar Hajiyar Dala. Hafsa dai da Badariya suna tare. Ba mu haɗu ba saboda ina kicin muna ta aikin abincin 'yan ɗaurin aure da ma'aikata. Sai dare na samu kaina ina ɗakin da muka sauka, na yi wanka kenan. Na tada sallar magariba, siya Mariya suna ɗakin ita da anti Mama da ta iso da safe sai Hafsa. Sai ga ya Ishaq ya shigo ɗauke da Ahmad. Ina ga hannun Badariya ya karɓe sa. Fuskarsa a gintse ganin ya Mariya ita bata ma san yana yi ba. Anti Mama ce ke mai magana ya fita ganin ina sallah ba jimawa ya sake dawowa. Lokacin na idar ina zaune ina azkar. Tun zuwansu bai neme ni ba sai yanzu. Na zata ma Ahmad ke rigima. Ashe wai girki zan yi wa amaryarsa. Ta ce faten dankali kaɗai za ta iya ci. Ba tare da nuna damuwa ba na amsa masa. Ya fice ya Mariya ta ɗere ganin ina ninke hijabin da na yi sallah a harzuƙe ta ce, auke ma baiwar amaryan tasa kenan. Na yi shiru na kasa magana. Anti Mama ta ce tunda umarnin mijinta ne ki barta ta je ta yi. Tashi ki je ki yi Fa'iza. Da sauri na kama hanya zan fita sai na ji Hafsa na faɗin tab to ai ko a can gidan in ya zo da ita, ita ce komai nasu, abincinsu har da gyaran makwancinsu. Ya Mariya ta gwalalo ido, ni kuma sai na kasa fita na juya ina hararan Hafsa saboda na ji ta ina kusa da ita sanda ta faɗi maganar. Anti Mama ta ce kin so ni Fa'iza, gaskiya wannan karon ban goyi bayan ki ba, har da gyaran inda kishiya ta kwanta da mijina kai yasa. Ko da yake na ga ba ƙaramin so Ishaq ke mata ba, ciki gare ta na ji Anti Binta na faɗin shi ke wahalar da ita. Mama ai na ji da wannan jikan nata tun kafin ya fito duniya. Ciki na nanata a cikin raina kafin na girgiza kai kawai na fice daga ɗakin. Ina ji ya Mariya ta fara bala'i, ban tsaya jin ta ba domin ba za su taɓa sauya ma tuwo suna ba, har abada yana nan a tuwonsa. A daren na tiƙe na yi faten dankalin Turawa da hanta na kuma kai mata da kaina har bedroom ɗin Hajiyar Dala da ire-irenmu ba mu da ikon shigansa. Ita da ƙawarta ne Zuzu, na ganta duk ta yi wani irin fari kamar zabiya tana kwance. Na gaishe ta ta amsa tana ɗaga min hannu. Ina ji suna magana da ƙanwarta da wani yare, shi dai ba Turanci ba, ila bayani ne take mata. Naga ta jiyo tana min wani kallo, ni dai na fice ban ƙara kallon inda suke ba. To bikin ma bai musu daɗi ba. Washe gari ya kwashe ta suka koma. Mama ke yawan faɗin laulayi ne ya saka ta gaba mai wahalarwa. Ya ce ma ta bar zuwa bikin ta ce sai ta zo. Hajiyar Dala akan ta ya ƙara fashewa. Hajiyar Dala kanta ya ƙara fashewa ballantana da ta kawo kuɗi masu nauyi ta bata gudunmawar biki. Ni duk sai daga baya nake ji sun tafi, ban ci daraja ko arzikin ko sallama yayi da ni ba. Yaya Asiya bata gama, Yaya Asiya bata magana, Yaya Mariya ne bata iya shiru. Gwaggo kuma ke tausanta. To ba a ma yi rabuwar arziki da Gwaggo Karofi da Hajiyar Dala ba. Ranar Litinin suka koma Karofi, rayuka ba daɗi. Ba a san me ya haɗa su ba, sun dai yi hayaniya. Mu kuma sai ranar Talata muka koma Katsina. Tsinke na abin biki ba wanda ya bani, ni kuma ban saka rai ba. Amma su mama sun yi guzurin kayan fulawa da kalanda da jakunkuna rabo, kaya niki-niki. Ni ko cincin kaɗai ya Asiya ta bani na riƙo masu Amir. Ta gidan Anti Binta Batagarawa muka fara sauka saboda yaran nan muka yi sallar magariba da isha. Sannan na yi shirin tafiya ganin mama ba ta da niyyar tafiya. Ni kuma saboda dare sannan ga yara. Gani na cikin shirin tafiya ya sa mama ta ce na tsaya su Amir su ci abinci. Kamar abin arziki na zauna suka ci abinci. Ni ma Halisa ta zubo min na ci kaɗan na kora da ruwa. Shiru shiru mama ta ga na zauna ban tafi ba. Ta gaji dai ta min magana. Sai na faɗa mata bani da kuɗi a hannuna. Ballantana mu yi na adaidaita zuwa gida. Shikenan mama ta fara faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta kalle ni tana faɗin ke kan Fa'iza ban ga amfanin ki ba. Tunda Ishaq ya aure ki bai huta ba, wahalhalun ki ba. Da an taɓa ki sai ki ce baki da ko asi. Ke ko irin dabarun mata wannan zamanin baki iya ba. Sai dai komai ki kwanta miji ya miki tunda ya zama bawan ki.
Anti Binta na gefe ta karɓe da faɗin, kuma mama komai ne sai ka zauna miji ya baka? Tsakani ga Allah yana ma ƙoƙari wallahi, amma duk da haka ba a gani, barin ma 'yan uwanta da gwaggon Karofi su yi ta ƙorafi, kuma in za a duba ta fi duka 'yan uwanta jin daɗi. Ita Asiya ai malamin makaranta take aure, ga abokiyar zama, ita kuma Mariya ɗan kasuwa ne mai ƙaramin ƙarfi. Ba wacce ta kai jin daɗin da Fa'iza take yi a cikinsu, amma kullum gani suke tana cikin wahala.